Kana nema a garin nan ka watsa min tafiya. Ka tsaya ka dage ka haƙiƙice sai ka watsa min ƙasa a ido. Na zo na yi iya bakin ƙoƙarina, na tattaro mutane, na koyar da su rawa, na zo garin nan domin nuna wa mutanen garin nan cewar na san rawar da ba wani mahaluki da ya santa. Amma kana zuwa kana gaya wa mutane cewar ni mutumin banza ne. Da ni da kai kake samu na, kake ban shawarar nan zan iya ɗauka, zan iya kallon ka a matsayin mutumin kirki, zan iya karɓar lambar ka. Idan wata rawa ta zo, rawar malaja ko rawar daga, sai in kirawo ka kai rawa in baka wani abu. Amma ka dage ka tsaya ka haƙiƙice kana nuna wa yara na cewar ni mutumin banza ne kuma ni makareci ne, za ka tarwatsa min tafiya, ka watsa min tafiya, su tsere su gudu su banni. To billahi lazi la ilaha illa hu, wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Idan kuma ka ki, a ni guri na ba laifi ba ne, sai rufe ido daidai in ya fama biyar sai ka zauna. Wannan kawai ita ce magana, tunda kai baka san me nake nufi ba.
Ka buɗe kunnenka ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka.
Ta.
Kai ɗan DJ ne, ɗan rawa ne, ɗan gala ne. Kai tafiyayya ka shigo ƙauyen nan da zummar ka tara mutane, ka gaya musu ƙarya, ka gaya musu gaskiya, su bi ka don ka samu wani abu na duniya. Wannan shine matsayinka.
Wannan gaskiya ne.
Ni kuma matsayina da kake gani na, ni ne nake tallafa da ruhin duk wani ɗan da ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙauyen ko a cikin wannan karkarar. Ni Allah Ubangiji ya ba shiryar mutanen da suke cikin wannan karkarar. Ni nake saka mutane akan layi akan wannan karkarar da kanan siratal mustaqim har da kanan gidan duniya har zuwa aljanna. Baka da wuta, baka da wata masifa, baka da wani bala'i, baka da wani daɗin duniya da ka isa ka kanga min a idona. In janye daga cikin irin wannan abin da nake yi na tseratar da al'ummata daga masifar da take ciki. Ni da kai hanya biyu ce.
Eh,
Kai ka taho kana son za ka ɓatar min da al'ummata. Ni kuma Ubangiji na ya bani shiriyar al'ummata a hannuna. Saboda haka inda ba za ka daina ba, to ni ba zan daina ba.
to shikenan.
A kan wannan hanyar nake, ka hau kan taka.
Shikenan, mu zuba ni da kai.
Kuma zaton da nake yi watakila kai za ka yi nasara da ni ko ni zan yi nasara da kai.
Mu zuba ni da kai. To ka ƙare ko? To na ga alama cewar wanda ka san wani lokaci wanda ya nisa bayya jin kira. Kuma tun da na gaya maka ki ɗauka, kowa da haɓarsa zai tagumi ni da kai, mu zuba mu gani. Kai zo nan, zo nan, zo nan, zo nan.
Ai shi yasa na gaya da wannan bayanin.
Ai tare da shi zo, zo tare da shi muka to wajenka.
To ku
Ya ka zo, zo da kwanan ka, zo da kwanan. Dan ka gane cewar kaga dai tare da kai suke ko? Ina tuwon da na baka? Mu je sai ka ban malmalar da na baka wallahi. Mu je malar da na baka sai ka kawo ta. Mu je sai ka kawo ta wallahi ina gaya ma.
Kai. Wato malam, sanyin nan fa na bana sai addu'a.
A yana busa.
A ai sanyin nan. Ka san an ce sanyi shi daga lahira yake tahowa. Daga lahira yake tahowa. In zafi daga jahannama. Sanyi daga aljanna. Eh eh eh.
In ka samu rumace ka kwaɗa, sai ka haɗa shi da kuli-kuli, sai ka murza, ka sa a bakinka maganin yunwa kenan. Wallahi duniya ta yi daɗi, sarkin mu shi ne sarki guda ɗaya ƙwallon kwal mai daraja da martaba guda ɗaya tak. Allah ya ƙara lafiya, ranka dai wannan labarin zo shi mai daɗi.
To bari in gaya maka. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ka kiyayi na gidan bene, in ka idan ba su riƙe ka ba shege nake.
Haka.
Wallahi tallahi. To za mu na kurɓe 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 kurɓe. Ta za ka kurɓe wani abu.
Yana sha.
Ka taɓa ganin sa?
Allah ya ƙara lafiya. Sarki mai daraja na ɗaya. Ai wani abun labarin zo maka da shi to kuma ka bai ka firgita ne.
Madalla nawa.
Da ka ci na ɗoran saman bene tankaɗe ne.
A'a, ai zance ni kai mun daidai.
Ranka ya daɗe. Ina mutumin ka?
Wa?
Ina mahaifiya.
Eh.
Da shi da mahaifinsa sarkin fada. Can na gansu da wani katon adaka. Ina ka san fulanin tashi. Sun cuccusa kaya wasu a cikin tsummokara, wasu a adaka, wasu tabarmi ne da wa'adi kwaran kwatakwai a ɗora wa ilimayan fim. Sun yamma.
Mai gari wasa ne kan masu garin nan.
Shine da kowa ƙarƙashin sa yake.
Kowa ƙarƙashin iko.
Sun ji magana da kai Ya ji jan kunnen da kai me.
Ya ji ni.
Fada, fada. Fada ai ba wasa ba.
Mai gari wasa ne? Mai gari. To kamar kai ma da kab masu garin ƙauyukan nan da suka zagaye mu.
Kai, bari ka ji. Na rantse da Allah da yaƙi abin wulakancin da zan mar a garin nan kare ba zai ci ba.
To.
Kai, bari in gaya maka, lokacin ina ƙarami gaban mahaifinmu, lokacin mahaifinmu shine mai mulki, lokacin NEPU da NPC, wannan zancen da ke maka shekaru ne masu yawa, 1977. 1977, idan aka ce za a yi taro, in na ce ba za a yi ba, ba za a yi shi ba.
Dole a yi.
Ba mai ja.
To balantana yanzu kuma ni ne nake mulkin, kuma in ce a yi, a yi kuma a ƙi, ko in ce a bari, a ki bari.
Ba zai yi.
A'a.
To ranka ya daɗe, a garin na ai ku ne mai. To kayi NYSC ba kai a harkar ilimi ma ba abin da ba kai ba.
Baka ji ana sabo wakilin ta.
Maiwa Allah, ya ne miki aiki kuma na kawo ki baki sallame ni ba.
Au. Wallahi na manta. Na ila. Ina ma na sa kuɗin.
₦100 ta yi kaɗan.
Ha?
Mai ya yi tsada, komai ya tashi.
Wallahi ba zan ba da ba, haka ne niyyar ba da kuma dole ka ansa.
A matsayinki na ƴa mace ne miki sauƙi, dan in namiji ne ba zan karɓi ma 200 ba. Yawwa, mai ya yi tsada. Komai da komai ya tashi.
Oho, ba kai niyyar ɗauko ni ba. Sai da na gaya ma garinmu ka kawo ni kuma.
₦100 me za ta yi min? ₦100 ba abin da za ta yi min.
To ba ni da wata. Saboda haka ko ka ansa ko ka ansa, kaga tafiya ta. Ah, ka tausaya kanka da.
Alhamdulillah. Ni yanzu zuciya ta kwal. Hausawa suke cewa na yada ƙwallon mangoro na huta da kuda. Ilu, na raka Ilu ya tafi birni. Duk wani shakiyanci da za a yi a cikin wannan ƙauyen, duk wani iskanci da za a yi a cikin wannan ƙauyen, sai dai in zare kan sakali na in yaƙi wanda yi, amma ba za a ce da ɗana ko jini na ɗan da na haifa ba.
Allah ya gafarta malam. Amma Hausawa suna cewa bayan tiya to ai akwai wata caca. Idan an ce yau an koru ko kuma an ce ka ɗauke ɗanka ila mayan fim daga ƙauye kamar da shi birni, to yanzu ɗan ƙani kuma da ke cikin nan fa, wanda dukkan tsiyan nan da aka kulla ta da su aka ɗaga kulla.
Ka ji ɗan munafuka, wai abin da su suka yi ya taso ne, an gani, an ga abin da suka yi har da zaka kawo ta magana. Wancan shi ko wannan ƙarar an kama ɗansa da ɓatanci, aka kore shi.
Gaskiya ne.
Idini ga da yake abin da yake a garin nan ba a ma fara gani ba.
Ba ruwanka da wannan magana, ya ka fita. Wallahi sai ya fita. Kuma za a ci gaba ta ka fita. Wallahi wallahi sai ka shi fita. Wallahi sai ka fita. Yanda zaka.
Abinda wannan bawan Allah ya faɗa gaskiya ne. Mulki na Allah ne. Tutar mulkin man tashau, wata izin man tashau, wata zillin man tashau. Ubangiji shi yake sarrafa komai, mallakin komai a hannunsa. Babu wata kujera da ba Ubangiji ne yake kafa ta ba. Babu wata kujera da aka tumɓuke ta da ba Ubangiji ne ya tumɓuke ta ba. Kuma babu wata tabbatacciyar kujera a wannan duniyar da wani bawa zai hauta ice ba zai sauka ba, wallahi babu ita. Saboda haka abin da wannan mutum ya faɗa gaskiya ne.
Tun kan abin muka san wannan. Zaka zayo ni gaba ina lima dan Allah je ka.
Ni kake kora?
Me zaka ni ba wani abu, ni ba addu'a za a yi mana ba, ba sallah mun yi sallah tun ɗan ko kuma sai me?
Addu'an nan tun muna ciki ake mana. Allah
Dan Allah dai, dan Allah ka daidai barci dai ita so da yake ai wani abu ce an masa wulakanci ko to ba ai taɓa ba ba je ka dai shikenan. Ina baka labari.
Ina jin karan.
Dan Allah ka taka je da mu. Abin da za a yi, tsarin abin nan ba tsaya za a jira mutane ido ba, ko baka fahimta ba.
Ina jin kan.
Yawa, ni abin da nake gudu dama a garin nan.
Ya tafi.
Ha mutane.
Kawai a ce A fake da rigar malinta.
Kuma wa'azi mu za ka nuna wa'azi? Allah ya ji kan kana rawi, tun muna yara muke zuwa bakin yawuci.
Kuma da wannan malami mai mandiri.
Wanne?
Kamar haka bara bana.
Allahu akbar kabira. Allahu akbar. Nasir gabar zaka ci. Eh, ga karibu.
Ga karibu.
In naje tun safe sai in kai isha'i. Na rantsi da girman Allah.
Sannan muka tafi nan makwarari.
Madalla. Allah ya maka albarka. Mu ba karatun ne kawai mu ba. Karatun ne mu je mu zauna a koya mana ne kawai mu je.
Muna zuwa zikirin Juma'a. Nan wajen wani malam manzo ai.
Eh, to shi ne ai.
Muna zuwa zikirin Juma'a ai. Duk Juma'a.
Ai ni zikirin ne ban iya ba, ana tan ina sai ina son dinga ji ne ma, to sai in kasa wallahi.
Wanda kake wa
Zo mu je wannan. Amin amin. A zan zauna da mai koya min.
Tausayi.
Wai kuwa tambaye ka, ina ka shiga kwana biyu na daina ganin ka?
Ai dama na faɗa muku cewa na je birni ne bikin wani babban mawaƙi. Kin gane?
Eh.
To muna can muna wajen biki.
Kana nufin kaga su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Umar M. Sharif?
Ku ba ya ku tsaya nan ba. Ai dama na dawo ne in faɗa muku cewa tun kwanaki da kuka bani wannan kuɗin har yanzu ba ku ƙara bani wasu kuɗin ba. Na zo ne yanzu ki nuna min inda su ilin suke.
Ai inda su ili ne baka da matsala, mu je in nuna maka inda suke.
Ba ki da damuwa, mu je yanzu sai ki nuna min inda suke, domin dama ina nan da magana cewa wai ya har yanzu na ji shiru ne tun wa'ancan kuɗin da aka turo mu har yanzu ban ji wasu ba, saboda in yi musu magana.
To shikenan mu je, amma gaskiya da